Tambaya ta gaba ce, bismillahir rahmanir rahim, yace malam assalamu alaikum, yace dan Allah menene hukuncin wanda ya sallah da Fatiha kaɗai? Domin na wani malami sallar magariba ya karanta Fatiha, bayan an idar na tambaye shi yace ya halatta, amma bai ban da shi ba. Shine nake tambayar da miliyan kamar.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya halatta kai sallah da Fatiha ita kaɗai, ya halatta, amma abin da ya fi shine ka kawo sura bayan Fatiha din, saboda hadisi na Abi Huraira da ainihin Abi Sa'id al-Khudri wanda yake cikin Sunan Abi Dauda bi isnadi wanda yake tabbatacce, wanda ainihin Abi Sa'id da Abi Huraira suke cewa an umarce mu da mu karanta Fatiha da kuma abin da ya sauwaka gare mu na sura. To kai wanda sai kin cewa karatun sura ma yana da me, yana da tushe kenan. Amma sai dai ya halatta, halal ne ka iya takaituwa kan karatun Fatiha, kamar yadda Sheikhul Albani ya bayyana cikin Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma Sifatu Salatin Nabi, domin shi fi shahara wajen mutane. Amma akwai asalu Sifatu Salatin Nabi wanda yake da ainihin mujalladai guda uku, mun gane ba, suna na suna da shi a kasuwar Kurmi. To ya fi tsawaita bayani a nan ɗin. Wannan shine, wallahu a'lam.